Wani yanayi kuma wani abu ya faru, kuma abin da aka sa a yi haka dan shi babu shi. Saboda muhimmancin aure ne aka ce a yi abin da ba a ma halatta ba aka halatta a yi ba. Shehu Halil ya ce wa halalahu ma hata nazarul farji ba, in ka zo aure ya halatta. To yanzu ka ba wa yaro wannan daman, me kake nufi?
Subhanallah.
Abin sai a shiga wani wadi, an gani, ya ga fuskarta, ya ga tafin hannunta, ya taba, ya dan tsaya can gefe, ta buɗe farjin ya leƙa ya gani, eh, wannan zai yi. Amma malam, Allah ya ji kan malam, ya ce to sai bayan an ɗaura aure. A malam ne ya ce a halala ma hatta nazarul farji, ya ce a ba da al'agadi. Ma an ƙulla aure, ma'ana sun tafi gidansu can kuma su je can su abin da za su yi halatta. Amma gundarin nassin yana nufin wajen neman aure ne, don kar a yi je ka dawo ko a yi ƙirga aure. Inda mun je kaulu za a ji ana
Na fahimci da yawa, to duk abin da ake wayi ba a san a shiga a fito.